بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, wannan rana ce da muke karatu a cikin littafin al'imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Shaikhul Islam Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Matnul Akhdari au Mukhtasarul Akhdari fil Ibadati ala madhhabil Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Muna gabatar da wannan karatun a kowace rana ta Lahadi. A yau 11 ga watan Rabi'un al'awwal ko hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan Oktoba. Haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafin Akhdari, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya sa albarka a cikin karatunmu, ya sa albarka a cikin iliminmu, ya ƙara tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu da kuma ayyukanmu. Sai dai kafin wannan akwai matashiya, 'yan uwa musulmi, da ya kamata mu san da cewa muna cikin wani wata da ya kasance wata ne daga cikin watannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin littafinsa cewa watanni guda 12 ne. So cikinsu watan Rabi'ul Awwal babu ko shakka yana cikin watanni na addinin Musulunci. Cikin wannan watan ne ke cewa an ka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma 12 gare shi. So cikin wannan watan ne aka samu wasu mutane masu zaƙalƙalewa cikin addinin Musulunci, masu wuce gona da iri wurin son manzon Allah, masu wuce iyaka wurin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance sun bullo da wani al'amari da yake Ba a taɓa samun wani cikin salafun salih rahimahullahu ta'ala, mutanen alkhairi cikin magabata, ya kasance yana wannan aikin ba. Gashi ko alkhairi dukkanin shi, kamar yadda Sheikhul Allama Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ta'ala yake cewa: wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Alkhairi dukkanin shi ya tattaru ne, ya ƙunshi, ya tsaya ne a cikin biyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sharru kulluhu, shi kuma sharri dukkaninsa yana cikin ƙago abin da manzon Allah bai taɓa aikatawa ba, zuwa da abin da Allah bai taɓa umarni ba ko manzon Allah. Duk abin da ba a samu hujja gare shi a cikin littafin Allah ba ko cikin sunnar Annabi Muhammad ingantacciya, ba a taɓa samun ijma'in malaman sunna na alkhairi ba, mutanen kirki rahimahumullahu ta'ala, game da wannan ba, su wannan al'amarin sharri ne, in ji Shehu Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahamarsa. Haka ma idan ka bibi a Sheikh Uthman bin Muhammad bin Uthman al-Ma'ruf bin Fodi, wato Usman dan Fodiyo, ya Allah ka ji kansa kuma kai masa rahama, yake cewa a cikin Wathiqatul Ikhwan, littafin shi wanda ke bayani akan wato wajibcin biyar Qur'ani da ingantaccen sunnar Annabi Muhammad, haka ma da ijma'in malaman sunna mutanen alkhairi, Allah ka ji kansu kuma kai musu rahama, yake cewa dukkanin abin da babu shi a cikin littafin Allah ko a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ko shakka wannan al'amari musiba ne, sa'annan sharri ne, sa'annan hadari ne. Haka ma idan ka samu Hidayatul Tullabi ila Tariqas Sawab, littafi na Shehu Dan Fodiyo ta gammadahu Allah bi rahmatihi, yake cewa shi ma duk abin da ba a same shi a cikin littafin Allah ba ko a cikin sunnar Manzon Allah, so wannan al'amarin babu ko shakka fitina ce, sharri ne, abu ne da ke kawo rabo kan jama'ar musulmi. Allah ka shigar da mu. Wannan al'amarin da ake yi a cikin wannan watan ma'arufin ne inda kulle ahadin minan nas alladhi ya'ishu fi dunya al'an. Duk wanda ke rayuwa a duniya, babu ko shakka ya san ana wannan al'amari, inda ya kai da ma an tura wannan al'amari cikin constitution na ƙasa. Constitution na ƙasa an sa shi, ya kasance ana ba da hutu a makarantun nan boko saboda shi. To wannan ba laifi ba ne, amma 'yan uwa musulmi, ya kamata mu san da cewa duk abin da Allah bai taɓa umarni da shi ba, ko manzon Allah ko sahabban manzon Allah, magabata na alkhairi ba su taɓa aikatawa ba, wannan al'amari sharri ne, fitina ne, musiba ne, bai da amfani a cikin rayuwar mutum musulmi. Sannan ko da ya aikata, babu hujja kan shi kiyama, zai ba Allah hujja kiyama saboda me ya aikata shi. Ya kamata ya kasance wannan addinin namu muna da ilimi kan shi. Wato kada ya kasance addinin musulunci shine addinin da kowa zai iya sa baki a cikinsa, kowa na iya magana kan addinin musulunci. Ni a gani na kaza kamata a yi, a gani na kaza kamata a yi, malamin mu ya ce kaza, ina ganin kaza da kaza da sauransu. Wallahi yana cikin abin da ya kawo fitintunu masu yawa, musibbu masu yawa a yau cikin duniya, musamman a cikin wannan addinin namu na musulunci. Allah ya kashe da mu. So ƴan uwa musulmi, wannan al'amarin sananne ne wurin kowa, sha'anin mauludi, wai tuna ranar zagayowar haifuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So idan ma mutum ya aikata, awwalan za a tambaye ka aji ina ka samu wannan a cikin littafin Allah ko a cikin sunnar Annabi Muhammad. Matukar dai cikin littafin sunna ne, ba za ka taɓa samu hadisi ɗaya ingantacce daga Annabi Muhammad da aka samu manzon Allah ya ce a yi ba, ko shi karan kanshi ya yi, ko ka samu cikin sabon manzon Allah wani hadisi mawquf an samu cikin sabon manzon Allah sun aikata shi. Ba a taɓa samun wannan ba a cikin duniya. A cikin littafin Allah ma kaf karkaf babu aya ko ɗaya. Ɗan uwa musulmi, harkar ba harkar rigima ba ce ko harkar faɗa. Ya kamata ya kasance muna da hankali cikin addininmu. Duk abin da za mu aikata ya kasance za mu aikata shi ne ala ilmin wa basira, bisa ga ilimi da kuma hujja kan wannan. Domin wannan addini addini ne na karatu. Mu al'ummar Annabi Muhammad Wahayin farko da an kai ga manzon Allah shine yayi karatu. So zama cikin addinin musulunci ya kasance ba ka karatu, ba abun da ke haifarsuwa illa musiba da kuma sharri. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, mu tashi mu yi karatu na addinin musulunci, mu san Ubangijinmu wane ne shi, sa'annan mu bauta masa akan ilimi. Duk abin da zai kasance ba akan ilimi ba ne, zaka cimma wannan sharri ne a cikin rayuwa, zaka cimma wannan sharri ne a cikin rayuwa. Sai bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, mu kasance muna aje hankali ga addininmu, mu tashi mu je mu nemi wannan ilimin na addinin musulunci. Sannan ya kasance ilimin shi ma idan za mu neme shi, ya kasance ilimi ne na littafin Allah ko sunnar Manzon Allah ko fahimtar magabatan musulunci. Idan aka ce magabatan musulunci, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu, kamar yadda hadisi ya zo ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa su ne khairul qarni, mafi alkhairin tsara jama'a, mafi alkhairi nan da ke da alkhairi a cikinsu. Su uku ne: sahabban manzon Allah, tabi'ai da tabi'in tabi'ai. Allah ya ji kansa ya musu rahama. So duk aikin da ya wuce daga cikin wato fahimtar su ko aikin su, zaka cimma wannan al'amarin sharri ne kuma fitina ne, musiba ne a cikin rayuwa. Allah ya kare mu da wannan bala'in. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu gane wannan. Magabatan musulunci da dama sun ƙwace al'ummar musulmi da cewa su nisanci wannan musibar, su nisanci wannan bid'ar da ake yi, wadda ke da abubuwan ƙi da dama a cikinta, wadda ake samun mushaqqatu, tsanantawa ga al'ummar musulmi. Addinin musulunci kuma Allah bai sanya kunci a cikinsu ba. Duk addini ga baki ɗayan shi mai sauƙi ne. Inna dina yusrun wa lan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalabahu, in ji manzon Allah. Addinin musulunci mai sauƙi ne. Duk abin da ka ga yana da wahala a cikin rayuwa, ka bincika, ba addinin musulunci ba ne. Amma matuƙar aka samu abun addinin musulunci ne, za ka cin mishi da sauƙi yake, cikin aminci yake. Idan dai za ka aji hankali ka yi shi kamar yadda Allah ya saukar da shi ga manzon Allah, za ka yi shi cikin aminci, cikin nutsuwa, ba wata rigima cikin shi. So ya kamata in uwa musulmi mu nisanci wannan. Sa'an nan babu ko shakka wannan mun san da cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi. Dole ne ka so manzon Allah, neman baka samun cikakken imani sai da son manzon Allah. So idan aka ce son manzon Allah, menene son Annabi Muhammad? Menene son manzon Allah? Kowa zai iya cewa ina son manzon Allah, I love Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uhibbu nabiyya Muhammad. Eh, ish, na'am, tabbas ina son manzon Allah, ina ƙauna tai, amma menene son shi? Abin da ke son manzon Allah shine bai sunnar Manzon Allah, aiki da abin da manzon Allah zo da shi. Ko da ka ce kana son manzon Allah amma baka aiki da abin da manzon Allah zo da shi, wannan ba so ba ne. Wannan aqaliyyan la naqaliyan, a auna da hankali, ka ce kana son mutum amma kuma abin da yake aikatawa bai burge ka, kuma wannan abun kan gaskiya yake, zaka cimma wannan so ne da akwai yaudara da kuma munafunci a cikin shi. Allah ka shigar da mu. So ko da na ce ina son manzon Allah, idan an kawo min wani hadisi na manzon Allah, idan an kawo min wani aiki na manzon Allah, amma ni ina mai kyamatai, ban aiki da shi, kin shi nake yi, wallahi wannan ba a kira shi son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan miza ce Allah basuwa, ya ba da ma'auni na gane son manzon Allah. Idan dai ka ce kana son manzon Allah, so ka bi manzon. Idan ka ce kana son manzon Allah, ka bi manzon Allah, ka aikata aikin manzon Allah, kada ka ƙara, kada ka rage, kada ka ƙara, kada ka rage, kada ka yi tawili ko kawo shubha cikin aikin manzon Allah. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba har sai da nuna muna duk ayyukan da za su sadar da mu zuwa ga aljanna firdausi. Allah ka sa muna cikin aljanna. Haka ma bai bar duniya ba har sai da ya ƙwace mu, ya nuna muna ayyukan da za su nisanta mu daga wuta. Allah ya kare mu daga shiga cikinta. So addinin musulunci ya riga da ya cika. Allah ya cika addinin musulunci tun lokacin manzon Allah, bai buƙatar ƙari, bai buƙatar rage. Al-Imam Malik bin Anas, shugaban mazhabin Malikiyya, ya Allah ka ji kansa kai masa rahama, yake cewa duk abin da bai kasance addini ba a lokacin manzon Allah, to a yau ɗin nan ba a kira ne addini, sai dai a kira shi mai bid'a ce, wannan kage ne, wannan zuwa da sabon abu ne, malami azan bihi Allah wa rasuluhu.
Abinda Allah da manzansa ba su taɓa izini da aikata shi ba. Amma wata kind of corrupting ya samu hankalin kawunanmu, gurɓata a harka ta bid'a ta yi sidira a cikin kwakwalinmu, inda ma zai kai da a yau ɗin nan mai ƙoƙarin horon mutane ga aikata aikin alkhairi da bai sunnar Annabi Muhammad mutum ne abin ki a cikin mutane, mutum ne abin tsangwama a cikin mutane, mutum ne abin zolaya a cikin mutane, mutum ne abin izgili a cikin mutane, mutum ne da ake ƙaurace ma, jafa'i, zagi, cutarsuwa, zalunci, menene duk mishi ake yi. Dan uwa musulmi, kai da ke Ahlus sunnati wal jama'a, wanda ke riko da littafin Allah da ingantacce sunnar Annabi Muhammad bisa ga bayani na magabatan musulunci, mutanen alkhairi, Allah ka ji kansu kamar su rahama, riƙe addininka, kada ka sakaci da shi. Riƙe addininka, kada ka sakaci da shi. Riƙe sunnar Annabi Muhammad, kada ka sakaci da ita. Domin riko da sunnar Manzon Allah, wallahi billahi, shine tsira a cikin rayuwar mutum. Duk wanda ya bi wani abu wanda ba aikin manzon Allah ba, wallahi yayi batan bakatantam cikin rayuwar shi, ba alkhairi a cikinta. Wannan annabin shine wanda Allah ya ce mu bi shi, mu yi koyi da shi, mu kasance masu riko da duk abin da zo da shi. Sai dai kash, inda ya kasance a yau ɗin nan zaka samu ma waɗanda ke faɗa da wannan su ne al'ummar Annabi Muhammad. Idan zaka auna a cikin littafin Allah, Allah ya kai tuwo muna cutar so Qurayshawa, cutar so mushrikai ga manzon Allah a lokacin da fito da wannan addinin. Aka samu mutanen shekaran kansu za su dinga cutar da shi. Wannan shine halin duk wanda ya ce yau ɗin nan shi ya miƙe ce zai yi addini irin na manzon Allah, wallahi sai ya samu cutarsuwa. Wannan cutarsuwar za ta fara ne daga gidansu, wato ga iyalinsa. Iyayenka za su ƙoƙarin wurin kawai da kai ga addinin musulunci, ka bar riko da sunnar ta Annabi Muhammad, tunda abu rigima yake kawowa. Ka samu a cikin gidanku iyalanka su dinga taimaka, mahaifanka su taimaka. So kada ka manta, wallahi riko da sunnar Annabi Muhammad innan khairan laka, shine mafi alkhairi gare ka fiye da a samu wanda zai jaye ka daga barin sunnar Manzon Allah, ko kowa ne a cikin duniya, walau kana aqrab qaribin, ko da shine mafi kusa ga rayuwarka. Amma sai dai kash, a yau sunnar Annabi Muhammad wurin binta ya ja da mutum zai iya sadaukar da imanin shi, ya sadaukar da lahira ta gyaranta saboda samun wani abu cikin al'amuran duniya. Faɗa da zumɗe da zagi da menene, kau da shi, mai da shi nasiyan mansiya wara a zaharik. Idan ka mai da shi a bayanka, Allah zai taimake ka, kana cikin taimakon Allah a cikin rayuwarka. Amma wallahi al'azim, rashin riko da sunnar Annabi Muhammad hasara ne a cikin rayuwar mutum. Sannan riko da sunnar Manzon Allah izza ce a cikin rayuwar mutum, ɗaukaka ce, buwaya ce ga rayuwar mutum. Domin haka Allah ya ɗaukaka wannan addini da musulunci. Hadisi ne zo ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo a cikin littattafan sunna masu yawa, irin su Sunan Abi Dawuda, Sunan Nasa'i, Silsilatu Sahiha, Sahihul Jami'i, su irin Wasful Gurba fi Kashfi Halil Gurba, irin su Al-Gurbatu wal Guraba, irin su Al-Arba'una Hadithan Nabawiyya fi Minhaj Da'wat Salafiyya, irin littafai ga sunan Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a lil Imam Al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala, Al-Hujjatu fi Bayan Al-Mahajja, littafan sunna masu yawa. Hadisin babu ko shakka ya zo daga sahabban Annabi Muhammad masu yawa. Ya Allah ka kara musu yadda, ya Allah ka kara musu yadda. Annabi Muhammad yake cewa wannan addinin ya fara yana bako. A can farko musulunci ya fara yana bako. Za a ce kadai wane da wane ne suka bi Muhammadu, wane da wane sun yi imani da Muhammadu, wane da wane sun bi addinin da Muhammadu zo da shi, wane da wane sun yi kaza, sun yi kaza. Haka aka daga samu da kaɗan kaɗan aka samu addinin musulunci. Allah ya taimake shi ya buwa duniya ga baki ɗaya. Kuma wannan alƙawarin Allah ne, sai ya shigar da sunnar Annabi Muhammad a cikin kowane gida. Sai sunnar Manzon Allah ta leka a kowane gida, ta yi katutu, ta samu zama. Wannan da izinin Allah Maɗaukakin sarki, domin hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faɗa da sunnar Annabi Muhammad bai kawo komi a cikin rayuwa illa kaskanci. Yan uwa musulmi, Allah ka shigar da mu. So ya kasance ita wannan sunnar, wannan hali na manzon Allah, rayuwa ta shine a birko gare ka. Innal Islama bada'a gariban wa sayudu gariban kama bada'a. Musulunci ya fara yana siffa ta bako, to zai dawo kuma bako kamar yadda ya faru. Sai Annabi Muhammad yake cewa faduba lil guraba'i, Ma dalla da waɗannan baƙin masu zuwa da addinin musulunci, masu zuwa da sunnonin Annabi Muhammad, waɗanda an kashe su ba aiki da su, ma dalla da su. Ya Allah ka sa mu cikin su. Fahani allaka ya gharib fi tadbiq sunnatin nabi Muhammad wa tajdid fi din islam, fahani allaka fi hayatik. Ma dalla da wanda zai kasance a rayuwar shi a koda yaushe kadai sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi Allah da yake cewa munaya an dunya ulumun abussuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadiri du'a min al-Qur'an was sunan allati tanasa rijalan dhikraha fil mahadiri. Yake cewa guri na a cikin duniya, abin da nake so a rayuwata ga baki ɗaya shine wato watsa sunnar Annabi Muhammad, yaɗa sunnar Manzon Allah, kai da zuwa ga littafin Allah da sunnonin na manzon Allah, waɗanda da dama mazaje a wuraren zamansu, wurin tattaunawa su sun kasance sun samu wato abin da ya shafi wato sun samu mantuwa game da aikata su, rashin aikata su a cikin rayuwarsu. Za ka ba wancan. Na?
Wai wani na suna ne Alheri. Daga Kano zuwa nan kwana 4 ba a gane ba, shi na tabba
To ka ba mu. Ka ba wancan za ka ba. Allah ya sauka. So wannan abin da ya kamata kenan cikin rayuwa mutum ya kasance abin da yake aiki da shi. A samu wannan a cikin zuciyarka, a samu wannan a cikin zuciyarki ya ke ruwa musulma, ya kasance ita wannan sunnar ta Annabi Muhammad ki shiga cikin waɗannan baƙin da manzon Allah ya siffanta su. Ya Allah ka samu cikin su. Ya Allah ka samu cikin su. Waɗanda ke ƙoƙarin dawo da sunnar Annabi Muhammad, wannan da an matar da ita, ana so a kashe ta, ya Allah ka ba mu ikon raya ta, ya Allah. Ya Allah ya ƙara ɗaukar da musulunci da masu taimakon sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So a samu wannan ɗan uwa musulmi, da fatan Allah ka shigar da mu. So shi dai wannan mauludin babu ko shakka ƴan uwa musulmi ya kamata mu gane wallahi bala'in da ake cikin shi, rigimar da ake cikin shi, musibar da ake cikin shi, haɗarin da ke cikin shi ya wuce da kake tamani a cikin rayuwarka. Ya wuce da kake tamani a cikin rayuwarka. Kana tamanin kamar kana aikin alkhairi ne, amma baka san aikin banza kake ba a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. Sannan da zaka cimma yau duk wanda ke ikirari da cewa shi zai yi mauludi, ana so ko ba a so ko menene, wallahi al'azim ka same shi bai iya baka hadisi ko ɗaya daga Annabi Muhammad kan wannan. Domin ko a duk duniya ga baki ɗaya, duk wani tafi da ka sani na sunna, ba ka taɓa samun hadisi ingantacce alladhi qad sahha nisbatahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi sha'an al-maulud. La, albatta ba za ka taɓa samun shi da ɗaya ba cikin addinin musulunci, duk littafan sunna ga baki ɗayansu. Allah ka shigar da mu. So wannan bai inganta ba. Dama suke kiran cewa in ana wannan kama ana musu raddi ne komai da sauransu. So wannan sunnar Annabi Muhammad ce. Fi tadbiqi sunna wa fi nashriha la yakhafu ahadun. Wurin taimakar da sunnar Annabi Muhammad da yaɗa ta da isassuwa, abin da ke kaɗai ga mai wa'azi da mai tunatarwa shine mai tablighi risala. Allah huwa alladhi yahdi. Allah yake shirye suwa. Allah ka shigar da mu. So wannan dai bai inganta ba. Allah ka shigar da mu, ya kuma mu daina. Ina son ƙarin bayani ka samu irin su Majmu'ul Fatawa, littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a Dimashqi, irin Asnal al-Mubtadi'at, irin su kuma Al-I'tisam, littafi na Imam Shatibi rahimahullah, haka ma da Tahdhib al-Asma'i wal Lughat, littafi na Imam An-Nawawi rahimahullah, haka ma da Fath al-Bari, littafi na Ibn Hajar al-Asqalani, haka ma da Fath al-Bari, littafi na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, haka ma da Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a, littafi na Hibatullah ibn Hasan al-Lalaka'i, haka ma da irin su Sahih Targhib wa Tarhib, Sahih Silsilatul Ahadith Sahiha, littafai ga sunan bai gudanar malaman sunna da aka rubuta kan wannan. Bal ka samu littafin da ake ce ma Qawa'idun wa Asasin fi Sunnati wal Bid'a, Qawa'idun wa Asasin fi Sunnati wal Bid'a, littafi ne na Dr. Abdul Karim rahimahullahu ta'ala. Idan ka samu wannan zaka cimma cewa waɗanda ma ke yin mauludin su ma baka tarihi asali na karan shi ba su da shi gabaki ɗaya. Kuma wannan ai shekara da shekaru karatu ake a yau, bincike ake yi, ilimi yau cikin ikon Allah, Allah ya ƙara sa albarka, ya watsu a cikin duniya, ya watsu a cikin duniya. Bincike ake, aje a shiga cikin littafai a samu karatu.
Na farko, dole kasance ka je makaranta, ka zauna wurin malamai, ka sha karatu, ka san me ake ce ma ilimi, ya ratsa a cikin zuciyarka, ya ratsa a cikin zuciyarki. Idan kin san ilimi, idan ka san ilimin kuma ingantacce fa. Kada mu manta fa, the actual definition of ilimi shine al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, laysa bitabwihi. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ce, kadai shine ilimi wannan. Amma duk abin da ba wannan ba, fa waswasata shayatin, wannan waswasi ne, wannan rigima ce wadda shaidan ke sawa a cikin zukatan mutane. Yau ya kasance a rayuwar duniya, idan za ka aikata wani aiki cikin musulunci, dole sai ka ba da hujjar Qur'ani ko ta sunnar Annabi Muhammad. Idan muka ce sunna a nan, muna nufin hadisin Annabi Muhammad ingantacce. Sai ka ce mana sahabi wani ya ce, amma za ka ce mana dama cikin wannan kaɗai me ake ciki? Yarqusuna wa yughannuna faqat wa yadbakhuna ta'am al'azima wal ashriba. Za a dinga ta raye-raye ne, waƙe-waƙe, dafe-dafen abinci, ta da hankulan mutane. Shi kadai ne ake cikin wannan mauludin, ba wani abu alkhairi cikin shi. Wallahi da ya kasance shi mauludin wai da ake yi, za a ce kadai a zo ne a tarihin rayuwar manzon Allah, a zo a yi wa'azi, da ba aibi a cikinsa, da ba aibi a cikin sun ji malaman sunna irin su al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah a cikin A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, haka ma da Madarijus Salikin, littafin shi kenan, haka ma littafin Sheikhul Islam shi ya ma Majmu'ul Fatawa. Da ya kasance abin da ake aikatawa a ranar ta mauludi, wato abin da shafi karatun Alkur'ani ne, karanta hadisan Annabi Muhammad, wa'azi ne ake dinga yi, la haraja fihi wala ba'sa fihi, ba laifi, ba wata matsala cikin sa. Amma me ke ciki? Za a zo a taro ne a dinga waƙe-waƙe, ikhtilat bain rijal nisa, za a da tsakanin maza da mata wuri ɗaya, abin da Allah bai taɓa halasta da shi a cikin addinin musulunci ba. Maza da mata a wuri ɗaya, za a dinga raye-raye, waƙe-waƙe, menene, idan mata kama rungume-rungume ake da sauransu. Wannan abin mushahidun ne. Ka shiga a duniya za ka ga wannan, ka je inda ake wannan. Ina musulunci ta umarni da wannan? Ba ka da hujja ta Annabi Muhammad cikin wannan kaf. Babu hadisi ko ɗaya daga Annabi Muhammad. Ba za su gane cewa a kodayaushe za su dinga kiran cewa idan an yi magana a kodayaushe wai a ce hadisi, hadisi. Eh, shine rayuwar musulunci gabaki dai, hadisi ne. Ka samu littafin da ake cewa Sharh Sunna, littafi na Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu. Ba Sharh Sunna na Al-Imam Al-Baghawi ba, Sharh Sunna lil Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Yake bayanin cewa al-Islam huwa sunna, musulunci shine sunna ta manzon Allah, was sunnatu hiya al-islam, sunna ita ce addinin musulunci gabaki ɗaya. So musulunci bai taɓa ginuwa, wani aiki a cikin musulunci bai taɓa tsaruwa ya samu karɓuwa a wurin Allah, ya samu Allah ya karɓe shi, dole sai an samu hujja ta littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad. Duk abin da ba wannan ba, wannan za a kira shi kaɗai mai bankaura ce, hayaniya ce, ba wani amfani a cikin shi. Kaɗai da zaka buɗe baki zaka magana shine mai Allah ya ce, mai ya ce. Yau ya kai da bisa gwanda ka samu Ahlus sunna sun samu izza a cikin duniya, sun fi ƙarfin wulakanci irin wannan, sun fi ƙarfin wulaƙanci irin wannan. Sai dai kuma mi allamzu wal hamzu wan nifaq faqat wal istihza was sukhriya. Ahlus sunna masu riƙon littafin Allah da ingantaccen sunnar Annabi Muhammad ka'in da na'in, masu riƙon fahimta magabatan musulunci, Allah ya ba su wannan ɗaukakar. Domin duk hayaniyar da za a dinga yi, mutane da dama, ai idan ma kana da fahimta wata daban ko tambaya, why can't you face that particular person who has said this? Ka fuskanci wannan mutumin da ya wannan magana, ka tambaye shi. Za a fuskantar kowa a duniya a bincike shi. Nan suka samu izza su. Idan ka yi aiki a halin sunna, za su iya cin maka, su fuskanci ka fuska da fuska, su tambaye ka, wani menene hujja halin cikin wannan hanya ta nutsuwa ta abun nan, ba ta rigima ba. So amma me yasa ku al'umma da dama waɗanda ke aibanta wannan sunnar ta Annabi Muhammad, makiya hadisan Annabi Muhammad, suke wannan a cikin duniya? Wannan babu ko shakka bai dace ba. Idan ka koma a gefe kana lallabe-labe, kana sukar wanda ke tabbatar sunnar Annabi Muhammad, you are just disappointing your time. Kana ɓata lokacinka ne a banza a wofi, bai da amfani. Kana ɓata lokacinka ne a banza da wofi. Sannan abin da za ka tattauna a wannan halin giba ake kiran shi, gulma, kuma sai Allah ta mika kan shi kiyama. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya ci naman sashe, kada sashen ku ya gulmar sashe. So idan ka koma gefe kana magana kan wanda ke wato jaddada sunnar Annabi Muhammad, ina faɗa da san manzon Allah, me kake nufi?
Wato bil haƙiƙa ma duk wanda zai koma a gefe ya kasance yana magana kan wanda ke tabbatar da sunar Annabi Muhammad ko faɗa da san manzon Allah, aiki kaza inganta, kaza bai inganta ba. In fact cikin wannan babu ko shakka sukar Annabi Muhammad yake yi. Domin ai idan abin da kake faɗi shi da ya faɗi wannan, me faɗi? Ya ce Annabi ya ce kaza, ko ba haka ba? Annabi ya ce kaza, kuma wannan abun bai canjuwa abadal abadi. Amma da mata samatul ardu bai canjuwa. Za a bar shi ne kada haka, ka aikata ko baka aikata ba, dole za a sami fa sai atillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatun alal mu'minin a'iddatun alal kafirin wala yakhafuna fillahi lawmata la'im. Allah zai kawo su aljama'a masu sunar Annabi Muhammad waɗanda ba su kasancewa irin mu. Allah ya kashe gudan. Wato kada ya kasance kai dan uwa musulmi, abin da ke majalisar ka a koda yaushe tattauna ko a koda shi ne malam wane ko yaron nan kaza ko mai karatun nan kaza, Ahlus sunnan nan sun takura muna. Ku takura kadai an ce maka fa wane ittabi'i sabilan nabi sallam, ka bi hanyar Annabi Muhammad ce, hanyar Annabi kuma mai miƙaƙiya ce, daga ƙinta sai bata. In ji ba shi yake cewa daga ƙin gaskiya sai bata. So sunnar Annabi Muhammad ita ce gaskiya. Allah ka shigar da sai dai illa wurin da za a ji a dinkarin ɗan buƙata shi ke da abun nan san the ways, methods da ake bi wurin isar da ita, ba harkar gama ko kuma harkar faɗa. Da fatan Allah ka shigar da mu. So ya kamata yan uwa musulmi ya kasance a cikin rayuwar mu abin da ke tabbas gare mu shine dukkan sunnar Annabi Muhammad. Kai ka dan uwa mu, kai kuma dan uwa musulmi, idan ka ce ka riƙe wannan sunnat, ka san da cewa fa sai ka ji ka kiji, sai ka ji ka kiji kuma dole duk abin da za a fari ka buga shi a bango briskar ya ta gasisi, domin dole sai an bata maka rai. Za ka fara samun wannan a cikin gida, sai an dinga kinka, iyalinka za su dinga kinka, mutanen unguwa za su dinga yi, al'umma ga baki ɗayan su kaf. Me yasa? Saboda kai me ke riƙe da hanya madaidaiciya. Ya Allah ka tabbatar da mu irin kan wannan hanyar. Mu ga baki ɗaya a wurin karatunmu, makarantun mu na islamiyoyi da wurin zaurukan mu na karatu da majalisai mu ga baki ɗaya, mu dai ko da karatu za mu yi ne, za mu kira ne zuwa ga littafin Allah da ingantaccen sunar Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Haka muke yi. Wallahi alazim, mu a majalisin karatunmu, zaurukan karatunmu da muke yi, ko nahawu za mu koyi suwa da sarf da su balagha da su ishtiqaq, duk waɗannan ilmukan na lugha da adab gabaki ɗayansu muna bin su ne da hadisan Annabi Muhammad da Alqur'ani. Sai zaka cimma cikin ikon Allah sanadiyar wannan ka samu, sai ka samu cikin ikon Allah saurayi ya mai da hankali ya yi karatu. Karatu dai irin wannan da za a ce lugha ma idan za a koya maka ita, wannan literature na Turanci na Larabci za a koya maka shi lafiya kalau da sunar Annabi Muhammad za a dinga sa maka, sai cikin lokaci mutum ga ya Larabci cikin ikon Allah ya fahimci sunna tsantsa kan fahimtar magabatan musulunci. Ahlus sunna ba su fassara abu bisa ga son zuciyarsu, sai sun binciko menene abin da Allah ya ce kuma manzon Allah. So za ka samu wannan jafa'in, wannan menene, wannan menene. Ya haƙuri. Idan ka haƙuri, babu ko shakka Allah zai zo maka da rahama tashi, domin kana taimakon addinin Allah ne. Duk wanda ke son ganin bayan wanda ke taimakon addinin Allah ya shiga hanyar da bata da matsaya ne, wallahi alazim. Allah ka shiga da mu. So ita wannan sunnat ita ce tsida a cikin rayuwa. Ya kasance a koda yaushe ku saba ƴan uwa musulmi da wannan. Idan ma wani ya zo ya yi karatu ya ba da wata fatawa, ya kasance menene fatawar, menene ke a ciki, shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sun ce. Al-Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa cikin wasu baituka da yake yi kan rikon sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: din nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal madiyatu lil fata atharu, la targabanna 'an al hadith wa ahlihi, farra'yu laylun wal hadith naharu, wala rubbama jahila al fata atharu al huda, wash-shamsu bazighatun laha anwaru. Yake cewa addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hadisai ne, addinin manzon Allah kaɗai hadisai ne. Za a bincika kaɗai menene manzon Allah ce, menene masoyanmu, abin son mu, natsuwar zukatanmu, fansar iyayenmu ta tabbata gare shi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ma dalla a samu saurayi rayu shiga baki ɗaya da ya buɗe baki Annabi Muhammad ya ce.
Ni'mal matiyatu lil fata atharu, ma dalla da taguwar saurayi idan dai ta kasance hadisan Annabi Muhammad da ya buɗe baki, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadha hadith kaza wa kaza an wa an fulan an fulan. Ma dalla da irin wannan saurayi, Allah ka sa muna cikin su. Yace duk da za a samu wala rubbama jahila fata atharul huda, so da za a samu mutum saurayi ya kasance yana kin, yana jahiltar wato guraben shari'a. To fa rana fa wa shamsu bazigatul laha anwaru, rana fa tana da hasken ta fito baro baro. Sunnar Annabi Muhammad kuma ita ce haske, rashin bin sunna kuma bata shine duhu. Allah ka shiga da mu. So Annabi Muhammad ya zo mana da sunna shi farasal amintacciya, ba wani abi a cikinta. La yuzighu anha dallun illa halik, ba wanda ke karkace mata ya kibinta sai face bata ce. Allah ka shiga da mu. So son Annabi Muhammad yana da kaidi a cikin rayuwa, yana da kaidi a cikin rayuwa. Idan ka ce kana son manzon Allah, ba a gane son manzon Allah ta hanyar yi manzon Allah waƙa. Waƙoƙin da ake manzon Allah yau ma ai ana ɗauko siffofin Allah ne ana ban manzon Allah, wanda wannan shirka ce. Annabi Muhammad bai da daraja ko ikon da za a ɗauko siffofin Allah ba shi. Inna ma huwa abdun min ibadillahi azza wa jalla, bal istafahu Allah subhanahu wa ta'ala ala sa'iril khalq. Bawa ne cikin bayan Allah, amma Allah ya zaɓe shi da daraja mai girma sallallahu alaihi wasallama. Amma a duka siffofin Allah a ba manzon Allah, wannan babu ko shakka shirka ce, shirka ce da ke sa mutum ya fita cikin addinin musulunci. Allah ka shiga da mu. So idan ka diba yau akasarin waƙoƙin da ake da dama, idan an zo wurin wannan halin na harin maulud in da ake na manzon Allah, zaka cimma waɗannan abubuwan ne ake ta ambata. Mai yaya bakin ciki, mai kawo zaman lafiya, mai kawo menene, duk Annabi Muhammad bai da iko kan wannan, bai da iko kan wannan. Kadai bawa ne cikin bayan Allah, sannan manzon Allah ne wanda Allah ya zaɓe shi akan sauran halittu ga baki ɗayansu. Sauran minti 10. Wanda Allah ya zaɓe shi ne cikin bayansa kadai. Wasu ya kasance kai ma kana bin manzon Allah, nan zaganca kana son manzon Allah. Allah kuma ya kawo aya cikin Alƙur'ani da yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce musu ya manzon Allah, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi manzon Allah. Idan dai ka ce kana son Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in yake cewa wannan ayar akwai sababin saukarta. Wato a lokacin manzon Allah ne aka samu qaumun waɗanda yake yad'una mahabbatallahi azza wa jalla, suna ikirarin cewa su suna son Allah. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar fi surati Ali Imran, wadda malamai suke ce mata ayatul mahabba, aya ta soyayya, aya ta soyayya Allah da bayinsa. Ya zaka gane cewa tabbas kai Allah na son ka shine gabe sunnar Manzon Allah. Bai sunnar Manzon Allah kuma kamar yadda muke faɗi, ba wai manzon Allah waƙa ba, ba yi mishi wata kasida ba, wata mishi wata menene, la. Me yake nufi da wannan shine ƙoƙarin bin sunnonin manzon Allah. Kullama fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam labudda alayka an taf'ala fi hayatika, idan yadullu ala annaka tuhibbu an-nabi. Duk abin da zai aikata ka aikata, idan ka aikata sai a ce me anta aish tuhibbu nabiyya, kana son Annabi Muhammad. Walakin sai dai idan ka samu sabanin wannan wani wannan zai kasance babu ku shakka son ka ga manzon Allah ba gaskiya ba ne, son ka ga manzon Allah ba gaskiya ba ne. Al-Imam Al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala a cikin Ash-Shifa'u bi ta'rif huquq al-Mustafa yake cewa ashi alamar son Annabi Muhammad ta ta'allaka ne, ta ratayu ne ga manzon Allah. Idan dai ka ce kana son manzon Allah, a ganka kana aiki da manzon Allah, a ganka kana yin sallah irin ta manzon Allah, a ganka kana arwalla irin ta manzon Allah, a ganka idan zaka daurar da auren irka kana daura shi kamar yadda manzon Allah daurar da auren ƴaƴan shi gabaki ɗaya, a ganka idan zaka yi aikin hajji kana yin shi irin manzon Allah, a ganka idan zaka yi mu'amala da mutane kana yin ta irin ta manzon Allah, a ganka kasuwanci irin na manzon Allah, a ganka tafiya, sutura, ci da sha, zaman lafiya, tara da iyalinka, duk a gansu me irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce wane ina son Allah kuma Allah na son shi. Amma duk wanda baya bin abin da manzon Allah zo da shi, wannan bai son manzon Allah. Wa ma atakum rasul Fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku riƙe shi, inji Allah. Kuma duk abin da ya hane ku da shi, ku nisance shi. Allah ka ba mu ikon nisantuwa. Duk abin da Annabi Muhammad ya ce wa na aikata, ya ku al'umma ta, ku aikata kaza, kada a ganka ba ka aikata shi, kada ka shiga cikin masu jafa'i da kuma hana aikata wannan abin cikin rayuwa. Wallahi ko da ka hana, wannan bai kawo maka zaman lafiya a cikin rayuwa illa kunci. Zai zama maka mai kunci kada a cikin rayuwarka, damuwa ko da yaushe. Menene fa'ida cikin wannan? In uwa musulmi, dan Allah mu yi ƙoƙari mu kasance cikin rayuwa ko da yaushe. Annabin mu Muhammadu ya kasance shine abin biyar mu, shine abin koyin mu, qudwatan lana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi mai kyau ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah gabaki ɗaya, inji Allah. Amma ga wanda ke fatar samun aljanna fa, Allah ka samu na cikin su. Duk rayuwar manzon Allah gabaki ɗayan ta abin koyi ce. Haka ma Allah yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda ke sa'a sunnar Manzon Allah, waɗanda ke sa'a umarnin manzon Allah, su kiyaye, su lura, kada su yadda ya kasance suna sa'a manzon Allah. Idan suka yi wannan, to ana yi musu tsoron fa wata fitina ta same su, ko wata musiba, ko wata azaba mai radadi. Allah ya kare mu. Sai manzon Allah kadai shi ne abin biya. Duk wanda ba manzon Allah ba, ba a biya ce wannan, kowane ne. Annabi Muhammad huwa matbu'i, shine abin biya. La yu'badu, ba a bautarsa, bai shi kadai ake yi, kuma bai shi nan so da kafa, kuma idan an samu ingancin hadisi daga gare shi. Dan shi hadisi da'if ba a hujja da shi, ba a aiki da shi a cikin addinin musulunci. Wannan kun fahimta ce ta salafun salih, malaman sunna da yawa. Ka samu Sahihu Targhib Tarhib na Muhammad Nasir Albani yake bayani kan wannan shi ma. Haka ma idan ka samu littafin da ake ce ma wato Al-Hadith Da'if wa Hukm al-Ihtijaj bihi, shi ma na Dr. Abdul Karim hafizahullah ta'ala yake bayani kan wannan shi ma, cewa idan dai hadisi ya kasance mai rauni ne, so ba amfani da shi a wurin biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shigar da mu. Haka ma idan ka samu littafai ga sunan na matsalar hadith da dama, cewa fa aiki da hadisi mai rauni wannan bai inganta ba a cikin shari'a ta musulunci, la fi fada'il a'mal aw fi a'mal shar'iyya, ba cikin ayyuka na falala ba ko kuma cikin ayyuka na shari'a musulunci. Aikin falala ba amfani da hadisi mai rauni a cikin shi. Aiki na shari'a musulunci shi ma wannan ba aiki da hadisi mai rauni cikin shi. Ana aiki ne kadai da hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad. Allah ka shigar da mu. So son manzon Allah shine mai biyar manzon Allah, biyar sunnar Manzon Allah. A ganka da an zo wurin sahu kana ƙoƙarin bin irin manzon Allah. Yaya Annabi Muhammad yake je da sahu? Yaya Annabi Muhammad ke je da sahu? Yaya manzon Allah ke sallah? Yaya manzon Allah ke arwalla? Yaya manzon Allah ke wanka na janaba da sauransu? Ya manzon Allah koyar da kaza? Ya manzon Allah ke din kaza? Idan an same ka kana bincike kan wannan, wallahi kana bincike ne cikin hanyar aljanna. Kuma babu ku shakka hanya ce da ke sadar da mutum zuwa ga rahamar Allah. Allah ka sadar da mu zuwa ga rahamarka. A samu wannan a cikin zuciyarka, a cikin dukkan al'amuranka. Idan aka samu wannan a cikin al'amuranka, ka tsira a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa in kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lallai idan son ka mai kyau ne, wato na gaskiya ne, lallai da kayan manzon Allah biyayya. Idan dai son ka ga manzon Allah na gaskiya ne, da kayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Ba ka rera mishi waƙa ba ko ka mishi mai la, ka bi manzon Allah kada yake so, ka aikata abin da ya aikata, kada ka yadda ka ƙetare abin da ya gindaya maka, layin da ya ja, kada ka ƙetare shi a cikin rayuwarka. Ya ce domin duk wanda ke son wani zai kasance mai ƙoƙarin bin abin da yake so ne cikin rayuwa, mai ƙoƙarin bin abin da yake so ne a cikin rayuwarka. Asalin ta ta'asul ilaha wa anta tudhiru hibbahu wal amri inna hadha fil qiyas shani'u. Kana son Allah amma kuma kana sa mishi wannan, kuma babu ko shakka ai idan ka auna wannan kamar kaskanci ne, ka ce kana son mutum amma kuma duk abin da yake aikata kai kin shi kake cikin rayuwarka, musamman na alkhairi. Kaga wannan idan ka auna ai with common sense zaka cimma wannan ai baki ɗaya bai ba. Allah ka shigar da mu. So yan uwa musulmi, ya kasance son mu ga manzon Allah shine ƙoƙarin mai biyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu Fathul Bari, sharhi na Sahih Bukhari na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yake bayani akan cewa tabbas Wannan ayar da ke cikin littafin Allah madaukakin sarki aya ce da ke bayani akan wato son manzon Allah. Abinda Allah ke nufi ciki shine wato wai in kuntum tuhibbuna Allah, idan dai kun kasance kuna son Allah, fattabi'un nabiyya, to ku bi annabi Muhammad, yuhibbukum Allah, kuma Allah zai so ku. Ai fa'di'uhu, ku mishi da'a, kada ku da ƙetare ma abin da ya hane ku da aikatawa, ai abin da ya umarce ku aikatawa, sannan ku hannu da abin da ya hane ku da aikatawa, sai a ce tabbas kuna son Allah, kuna son manzon Allah. Akwai hadisi daga annabi Muhammad ingantattu kala kala, ga sunan birjit, littafan suna masu yawa. Dan uwa musulmi, ya kamata mu dage a wannan zamanin mu dinga karatu, mu je mu tsaya mu fara samun ilimi. La'anna al-ilm bit-ta'allum, in ji manzon Allah. Ilimi sai an je an koyo, ba kadai ba. Ra'aytu an-nas yaf'aluna kaza fa fa'altuhu, subhanallah, fa hadha khairun azim fi din al-islam. Kadai na ga mutane suna kaza, ni ma na bi su. Wallahi al-azim, wannan hadari ne a cikin rayuwa. Dan uwa musulmi, ka dinga tambaya menene fa'idan malamai. Shine idan ka samu matsala cikin addini ka dinga bincika su. To yau malaman gabaki ɗaya an bar su, ba a ma sauraron su, sannan saurari ake na jin daɗi a yau, na jin daɗi ake a yau. Ba a tsaya a mai da hankali, a tsaya a dinga fahimtar karatu, a je makarantun ne zaure, a je makarantun ne na islamiyoyi, ana sawa azuka masallatayya, ana sa littafai a dinga saurari, amma ba a yi a yau, ba a yi. Allah ka shigar da mu. Su wannan yana cikin aibin da ke damu mu. Wallahi alazim, yan uwa musulmi, ya kamata ya kasance a cikin rayuwar yau mu miƙe wurin ƙoƙarin karatun addinin musulunci, mu san Allah, mu bauta ma Allah akan ilimi, ba akan yadda muke so a cikin rayuwar ba. Idan muka yi wannan, tabbas tabbas, babu ko shakka, ba kwankwanto, wallahi sai mun tsira. Ba kwankwanto sai mun tsira idan mun kasance wannan ne. To son manzon Allah fa, sai ka so manzon Allah fiye da rayuwarka, sai ka so manzon Allah fiye da ɗanɗanka, sai ka so manzon Allah fiye da mahaifiyarka da mahaifinka, sannan za a ce wane mai imani ne. Wannan kuma hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sunan Nasa'i, ya zo a cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Manzon Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku baya samun cikakken imani sai ya kasance ya fi suna fiye da ɗansa da mahaifinsa da dukkanin mutane gabaki ɗaya. Hadisin kuma ya inganta daga Annabi Muhammad. Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ya inganta shi a cikin Silsila as-Sahiha, Allah ya ji kansa masa rahama. Haka ma Al-Imam Haythami a cikin Mujma'uz Zawaid shi ma ya inganta shi. Idan ka samu Talkhisul Habir zaka samu wannan hadisin ya inganta. To sannan kuma aka samu shi ma hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad. Wata rana Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana tare da manzon Allah. Manzon Allah sai dake masa hannu. Sai Umar saboda jin daɗi sai yake cewa, wallahi manzon Allah, na fi son ka fiye da kowa in bancin raina, ma'ana raina kaɗai na fi so fiye da nake son kayan manzon Allah. Sai ke ce mishi la, sai na kasance ma ka fi so na fiye da rayuwarka, ma'ana za ka iya ba da rayuwarka wurin kariya ta. Sai yake cewa al'an, yanzu kan na fahimta. Sai yake cewa wallahi yanzu kan na fi son ka fiye da rayuwa ta manzon Allah. Sai manzon Allah ke cewa ka ji magana kan yanzu Umar. Allah ya kara masa yadda. Sabon Annabi Muhammad suna miƙa rayuwarsu saboda mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sara mu kan wannan, amma ya kai wa sunna ita ake majafa'i. Ko da shi na tuna wannan, nakan ji bakin ciki a cikin zuciyata kwarin gaske. Ɗaya daga cikin malaman suna da ke duniya, masana sunar Annabi Muhammad, mutanen alkhairi, ya Allah ƙara mu rayuwar wannan malamin albarka cikin duniya. Allah ya ƙara samun ilimin shi albarka, ya ƙara taimaka ma zuriyar shi. Sheikhul Islam Ad-Doktor Khalid Rashid, Khalid Rashid, ya Allah ka ji kanshi ka mashi rahama, ka ƙara sa albarka a cikin rayuwar shi. Wannan malamin, search on internet zaka cimma littafan shi, ga sun da hudubobin shi da karatukan da ya dama. Malami ne masani Allah. Wallahi idan na maka huɗuba, yana maka nasiha da jin hankali. Wallahi al'azimi, duk da halin zuciyarka take cikin iko Allah, zaka mai da hankali, domin yadda yake nasiha shi yake jan hankali har cikin zuciyar shi abin da yake faɗi kenan. Wannan malamin, wata waƙa ta faru a 2016, 2006, 2006, saboda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je aka kulle shi gidan yari kusan shekara 12 saboda kariyar manzon Allah. Ya yi lecture akan Yahudawa, abinda ake wurin siffanta manzon Allah, ana katun na manzon Allah, a nuna manzon Allah gashi tare cikin mata, yana ɗauke da menene, abubuwa na ban takaici na fitsara ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Idan ana aikata wannan a cikin duniya, menene amfanin rayukanmu? Menene amfanin rayukanmu?
Ba a damuwa kan aƙida ta alwala wal bara. So ka so wanda ke son Allah ka duk wanda bai son Allah ba ka da hujja ta son shi, ba ka dalili na son shi rayuka, dole ka nisance shi, domin Allah bai taɓa umarni a so wanda ke kin shi ba. La tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudawa da nasara masoya, ku so su a kuma bayan Allah. Duk wanda ya aikata wannan, babu ku shakka Allah ya yafe shi bai son shi. Abubuwa guda uku suna cikin abin da ke nuna akan samun zaki ɗanɗano na imani, shine Allah da manzansa su kasance kafi sun sufe da kowa daga cikin duniya. Amma irin wannan ayo ba a damuwa. Wallahi yana cikin abin da ke nuni akan cewa mutum yana ƙin manzon Allah, a ce ga sunnar Annabi Muhammad mutum ya aikata amma ya dinga ƙimimi. Amma ka auna yau malamai, Allah ka shigar da ku gabaki ɗaya, shigar da mu gabaki ɗaya, mu da ke kanana ciki, Allah ka shigar da mu. Malami zaka cimma fa, malami fa yana karatu fa, wani ga annabi ya ce kaza, a masalihul umma kaza wa kaza. Annabi Muhammad a'lamu minka min masalihul umma, la'annahu huwa nabiyul umma sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi ka sanin abin da ke kyau ga al'umma ce da abin da ke wahala ga al'umma ce. Bal qal addini yusrun wala yashaddu ad-din ahadun illa ghalabahu. Addini sauƙi ke gare shi, ya zo da wannan addini mai sauƙi, ba wahala cikin shi, ba wahala cikin shi, ba karkacewa cikin shi. Da fatan Allah ka shigar da mu. Su wannan maulidin na tunan rayuwar haifar Annabi Muhammad, wannan bai inganta ba. Abin da ke nuni akan cewa tabbas dai idan dai mun kasance shi Annabi Muhammad muna son shi, so ya kasance muna ƙoƙarin bin sunna ce. Allah ka shigar da mu, sa albarka cikin mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ƙara ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, ya Allah ya ƙara musu lafiya. Ya Allah ya ƙara tabbatar da mu kan tafarkin nan da manzon Allah, akan fahimta magabatan musulunci. Allah ya ƙara musu rahama. Ya Allah ƙara kawo aminci a cikin unguwannin magabaki ɗaya. Ya Allah kawo aminci da zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah kawo mana aminci da zaman lafiya da kwanciya da nutsuwa a cikin jihar mu ta Sokoto da sauran jihohin musulmi. Ya Allah, ƴan uwanmu da ke Palestine da Afghanistan da Iraq, ya Allah ƙara taimaka musu. Ya Allah ƙara taimaka musu. Ya Allah ƙara kawo musu aminci da zaman lafiya da kwanciya hankali da nutsuwa a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka shigar da samarinmu da 'yan mata, ya Allah. Ya Allah ka shigar da su. Ya Allah, innan bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya, ya Allah ka kare mu, ka nuna cewa ya Allah kurakuranmu ne ba mu ikon gyarawa, ya Allah. Ya Allah, inda aka kidnapper suka riƙe, ya Allah ka sako su ga iyalinsu, ya Allah. Ya Allah, da aka ɗauke, ya Allah ka sako su, ya Allah. Allah ka ba su ikon hanyar da za su samu su fito su sanadiyar ikon ka, ya Allah. Ya Allah ƙara kare mu da iyalanmu da al'amuran da dukkanin jama'a musulmi daga baki ɗaya. Ya Allah, duk wanda bai kan tafarkin sunnar Manzon Allah, ya Allah ka shigar da shi. Ya Allah ka nuna mai cewa sunnar Manzon Allah ita ce ingantacciya abin bi, ya Allah. Ya Allah ƙara sa kwanciyar hankali cikin dukkan al'amuranmu. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Waɗanda ba su da aure, Allah ka ba su abin, ya Allah. Masu auren kuma Allah ƙara ba su zaman lafiya. Masu zuriya kuma Allah ƙara hode musu. Waɗanda ba su da kuma Allah da suka ba su kuma wanda suka haifafa, ya Allah ka ƙara sa albarka cikin rayuwar zuriyarsu, ya Allah ka sa abin da musulunci zai amfani da shi ne, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.